ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, assalamu alaikum ورحمة الله وبركاته. Yawan musulmi, barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi mai tarin albarka na masallacin Zakiya, Masjid Usman bin Affan. A yau muna rana ta 16 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda kuma ya yi daidai da 26 ga watan uku shekara ta 2024 miladiyya. Muna cikin suratul Nahli. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 23, kenan yau za mu tashi aya ta 24. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم، ألا ساء ما يزرون. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Na jama'a, wannan hira ce za ta gudana tsakanin wa'ancan masu girman kai wanda jiya muka tashi wato daga zancensu, wanda a ƙarshen maganar muke nan muka tashi daga maganar da take da alaƙa da su masu girman kai. To shi ne kenan hira za ta gudana tsakaninsu da wa'anda kuma ba masu girman kai ɗin ba, mumine masu imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza qila lahum, su wannan masu girman kai idan aka ce musu ma za anzala rabbukum, wai wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar gare ku, ya saukar ma manzon Allah na wahayi, menene shi? Qalu, sai su ce asatirul awwalin. Sai su ce wato bisa ga yanayi na suna gardama kuma ba su yarda ba, kuma dare ne da izgilanci, sai su ce asatirul awwalin, kai da Allah ƙyale su, wannan kawai duk tatsuniyoyin mutanen farko ne kawai ya je ya rubuto. Asatir jam'i ne na ustura, wal muradu biha huna al akazib. Abinda ake nufi kuma a nan kenan suna nufin wato ƙaryace-ƙaryace ne na mutanen farko da tatsuniya da abin da kai dai ka san dai dama gayin shi ne ake, amma ai kai ka san bai faru ba. Misali yanzu jama'a in an zo ana tatsuniya, akwai wanda yake tunanin abin haka nan ne? Ai sai dai yaron da baya da wayo, amma kowa ya san ba haka nan ba ne, ana dai gayi dai ne, bai faru ba, ba a yi ba. To haka kenan suke gayi. Dan dama shi asatir asalin shi daga satara ne, wanda satara kuma shine kataba, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa kitabin mastur, mastur kenan wanda yake rubutacce. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ne ya samu littattafai na wa'anda suke magabata, tatsuniyoyin da aka yi tun can duniyar farko, sai ya ta rubutowa daga cikinsu, sai ya zo ta karanta wa mutane.
Ai haka suke faɗa can cikin Suratul Furqan, wa qalu asatirul awwalin tatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Sai Allah ya maida musu martani. Allah ce qul, ka gaya musu ba haka ba ne. Anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard innahu kana ghafuran rahima. Ka gaya musu cewa anzalahu alladhi ya'lamu sirra, wanda ya saukar da alqur'ani ɗin nan wato shine wanda ya san sirri, wa ya'lamu ma fi samawati wal ard, kuma ya san abin da ke cikin sammai da kasai. Kenan ba abin da kuka faɗan ba shi ba ne ba, abin da kuka faɗan kenan ba shi ba ne. Dan haka haka suke faɗa kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suna gayin hakan ne liyahmilu awzarahum kamilatan. Wannan lamun din li yahmilu, wasu sun tafi akan cewa lamul aqiba ce, kamar irin Imam al-Alusi ya tafi akan cewa lamul aqiba ce, ma'ana dan saboda ƙarshen lamari ya kasance sun kwashi zunubansu da kuma zunuban waɗanda suka batar. Domin su manufarsu da irin wayannan maganganun jama'a shine asadda an sabilillah, su kange mutane daga hanyar Allah, ka a gane addinin Allah, ba su son a gane, sai su zanki rudin mutane da ire-iren wayannan maganganun, har suna tare hanyoyin da za a iya bi in za a taya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har na kafirai mushrikai a wannan lokacin sai su zo sai su tare hanyar gidan manzon Allah, ko su tare hanyar da za a iya zuwa inda za a tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato duk wanda suka gaza ya tahiya can ce kai ba kaza kaza ne, ku ba ku ganewa kaza kaza kenan. Wato shine asad an sabilillah, wato kange mutane daga hanyar Allah. Shi ba ya san a tai can wurin wajen manzon Allah ma inda za a zuwa a gane, saboda shi ba ya san a gane din. To shine kenan li yahmilu, suna yin hakan ne dan saboda su ɗauki auzarahum dan zunubansu kamilatan cikakku yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama. Bayan haka kuma wa min auzari alladhina yudillunahum bighairi ilm, da kuma zunuban wa'anda suka batar da su ba tare da ilimi. Kenan su kwashi nasu zunubai kuma su kwashi zunuban wa'anda suka ɗauki alhakin su suka batar da su, suka ce musu ai kaza ne, ai kaza ne. Tunda jama'a yanzu misali a cikin gari in ga manyan mutane wasu dattijawa ko wasu kaza ko wasu wanda ake jin maganganunsu tare da yaransu ko wasu kannansu ko kuma wanda suke mabiyansu, in mai gidan ya ce kaza ne, kai wannan haba ku ƙyale shi haba kawai, duk ba wani abu ne, duk surutai ne, ko za ku ko ba ku iya gane ku. To dan Allah wa'annan na ƙarƙashin shi za su tai? Ba za su tai ba. Zaman su za su yi shikenan kawai, shikenan su ci gaba da ƙaryata wannan abun. An ce musu kenan iya gudun ka iya ladaka, irin yadda ake gaya ma wasu. Sai in ka ji mai wa'azi irin wani izalan nan yana wa'azi ko masu ahli sunnan nan in ka ji suna wa'azi, iya gudun ka iya ladaka, in kai gudu kaɗan lada kaɗan, in kai gudu da yawa kuma lada da yawa ma za ka samu. Kenan ba su san ma zuwa saurara, ba su san a zo a ji komai. To ballantana wanda dama shi ƙarƙashin ka yake, kai ne mahaifi sai ka gaya mai haka, kace mai asatirul awwalina ne yake, kace mai sahir ne ai, dan sihiri ne, kace ai kahin ne ai kawai boka ne ku ƙyale shi kawai, kace majnun ne ai mahaukaci ne kawai. To da Allah shi yanzu wani ya ne za yayi ya fita daga cikin wannan umarnin naka, ya ga ya saba ma kiri da kiri kuna gida guda kuma kawai ya tahiya shi duk da haka ya tafi wajen manzo Allah din. Ai yana da wahala, yana da wahala. To wannan duk shine abin da suke yi, suke yin asad, wato an sabilillah, su kange mutane daga hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce to dan haka sakamakon hakan zai zama ƙarshen lamarinsu, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, za su kwashi zunubansu cikakku ranar tashin alkiyama, za a ba su nasa kaso cikakke. Sannan kuma wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm, kuma za a ba su zunuban kuma wa'anda suka batar da su ba tare da ilimi ba, tare da son zuciya kawai da ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. To dan haka kenan za su kwashi zunuban su kuma su kwashi zunuban waɗanda suka batar. Yanzu ko nan gare mu jama'a, farkon zuwan sunna, maganganun da aka yi ta yi akan sunna, wa'anda suke gayin maganganu dan dai Su ɓata ta, su ne ake dai kawai a ɓata ta. Ba a barin mutum ya je ya ji da kanshi, ya je shi ma ya bincike nashi da kanshi, ya je ya amfani da kwakwalwar da Allah ya bashi. Ai kowa ya amfani da kwakwalwar da Allah ya bashi mana. Yanzu kenan sai ya zamanto wasu mutanen suna cin albarkacin kwakwalwar wasu mutanen. Ko ba ka ba ne? An hana ka kai kaje, shi yanzu ya yi amfani da kwakwalwar shi, kuma tana yiwa Allah bai bashi basira ya gane gaskiyar ba. Sai ya ce maka kawai shikenan kai ma ka je haba kai ƙyale su wancan mutanen kaza kaza kaza. A kawo maganganu na jafa'i da aka yi ta gaya ma Ahlus sunna a lokacin na ɓatanci. To shi yasa kenan ire-iren wa'annan mutanen fa, wanda kuma har yanzu ma akwai su. Har yanzu ma akwai su. Saboda shi tsabar jahilcin shi wanda nashin hayya mai kanta yayi kaushi har da faso jahilcin nashi. To kuma da wannan kuma yake ƙoƙarin kuma in ya ga wani yayi ƙoƙarin kange shi ya ce mai ka a ta wajen Ahlus sunna kan ma a saurare su. Har daga baya bayan nan ana samun mutanen da in ka ce mai assalamu alaikum sai ya ce lahiya kalau. Kai ka ce mai assalamu alaikum, shi kuma ya ce lahiya kalau. Kaga yanzu wannan mala, yanzu wannan, yanzu akwai jahilcin da ya kai wannan? Yanzu ga wani irin jahilci. Ai baki ne ko? Baki ne murakkabi wanda benaye ne. Ya kai ga hawa hawa ne. Hawan ƙarshe ne wannan ai. Sai mai salama, to shi yake wai ita ma sallama ita ma izala ce, tunda jahilcin nashi fitik ne, baki ne. To kenan yanzu dan Allah wanda ba dan izala ba ya sallama, kuma ba ya cewa alaikum salam, kuma shi bai san fassara ba, bai san ma'anar ba, bai san abin da ta kunsa ba. Maganganu dai jama'a, yanzu ka samu wanda suke wato sun halarci wannan gwagwarmayar da aka yi wannan lokacin, ka ji irin maganganun abin da suke ji ana gaya ma ɗan izala, a ce baƙin jaki ne, in ya mutu ɗan wuta ne, wane ne, wane ne, bala'o'i iri daban-daban. To wannan kalmomin, wani ɗan izala ya mutu an tona kabarin shi, an ga kawai ya zama baƙin jaki. To yanzu ga magana in ka gaya ma dama wanda yake jahili, kaga ai shikenan sai ya ƙara yin nisa ko. To ai kange shi ne kai daga hanya Allah. Kange shi ne. Wannan dai na daga cikin asar da an sabilillah. Ba ka barin shi ya zo ya unwani da kwakwalwar shi, tana yiwa shi sai Allah ya shirye da shi. Kai ba gane ba. Duk wannan matsalolin wallahi duka kange mutane ne, wato kamar ga hanyar Allah can, ga hanyar da ake bi na, sai ka zo nan wurin tsakiyar hanya, kai sai ka tsaya nan kana ta ture bayan Allah, duk wanda ya to sai ka kore shi. Ko ba haka ba ne? Shine abin da mushrikai suka yi ta yi da sauran kafiran duniya. Tun da duniya take dama da annabawa suna da irin wa'annan mutane wanda za ya zawa ya tsare, in ya ga gidan shi zaka, gidan annabi zaka, sai kore ka, ci baka tayya. Allah ya sauke. Jama'a kenan kun ga wannan laifin nasu shi ya zamanto shine sanadiyyar da za a ba su zunubansu, kuma a ɗauko zunuban wa'ancan mutanen kuma a ƙara musu. Amma in ba haka ba, ai asali cikin addinin musulunci shine wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala taksibu kullu nafsin illa alaiha. Ba wata rai wadda za ta aikata wani abu to sai wannan abin wanda ita ta aikata shi to sai ya zama a kanta, amma ba ita ta aikata shi kenan ba zai zama a kanta ba. Idan muka koma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alqur'ani zaka ji wasu wurare da dama can cikin suratul Baqara na cewa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Kenan wannan ayoyin duk suna nufin cewa abin da kai shi zaka gani, abin da na yi kuma ni ma shi za na gani, amma ba yiwa a ɗauko abin da ka aikata na kafirci. Yanzu misali wannan ayar da ta ce liyahmilu awzarahum kamilatan, za su kwashi zunubansu cikakku ranar tashi alƙiyama, sannan kuma ga ƙari wa min awzaril ladina yudilluna, da kuma zunuban wanda suka batar, wanda su wannan mutanen su suka batar da su da. To kaga kenan sai ya zama to kenan an ɗauko zunubin wani an azama wani. Ga kuma wasu ayoyin Alƙur'ani suna nuna cewa a'a, ba yiwuwa laifin wani ya hau wani. To amma a nan dalilin da yasa laihin wannan za ya han wani, shi wanga wanda za a aza mai laihin wancan saboda shi ya batar da wancan ɗin, to ya yi aiki don ko bai aiki ba? To ai aiki. Don haka wannan aikin da ya yi shi ne ya zama to an mai adalci kenan da aka ɗauko zunuban wancan ɗin kuma aka zuba mashi, saboda shi ya batar da shi, saboda ƙeta ga addinin Allah, ba ya son da ya ga addinin Allah wato ya ci gaba. Don haka kenan kuma jama'a wani lokaci Shi asadda an sabilillahi ana iya yin shi ta hanyar ga mutanen da suka amince maka, su sun yarda kamar kai malami ne, kuma suna ganin kai abin koyi ne, sai su zanki biyanka alhalin kai kuma son zuciya kake sanyawa gaba. Bakin ciki ne da hasada ba kasa. Yanzu akwai mutumin da duk irin gaskiyar da za ta hitawa in dai ba daga cikin ɗariƙa su ba ne to ba zai ɗauka ba. Kawai ba gaskiyar ba ce, kawai ƙarya ce. Ko ba haka ba ne? Ko ce aka yi ayi sadaka in dai ɗan izala ne ce to zai ce to ka ayi. Saboda wanda ya ce a yin dama ba. Amma in dai ɗan ɗariƙa su ne to shi kenan to ayi. Ko ba haka ba ne? To suka ce kenan wannan batar da mutane ɗin da kuma asadda an sabilillahi yana shiga cikin hatta ga mutanen da suka amince ma wani malami suke yin koyi da shi, don wani abin za a ga shi wani malamin ma ba sai ya musu magana ba, kawai yanda dai suka ga yana yi haka za su. Ashe shi ka kuma bata ne yake ta yi, wato yana ta kaucewa daga tafarkin Allah, daga kuma tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai suka zanke yin koyi da shi. Don wani mutumin za ga kawai da an tambaye shi to kai wanga abin dan me, ce malam wane ma mun ga, malam wane ma ga yanayi. Ko ba haka ba ne? To kenan yanzu shi malam wane ba shi batar da su ba, shi batar da su. Dan saboda su koyi kawai suke yi da shi. Tunda dama su malamai galibi za ka ga sa ido ake cikin ayyukansu. Shi ya ma idan malami ya yi ba daidai ba to sai ga abin ya yi bantsama, kuma sai maganganu su yi yawa. Ko ba haka ba ne? Amma aka ce dama wani dan gwaita ne abin a kai shi kenan, sai kai dama wannan dan iska ne, dama sun yi ƙyale shi kawai, dama ba mai kula da abin da yake yi. Ko ba haka ba ne? To kenan shi malami dama ana nan ana ta kallon me yake. Yanzu wani ko arwalla ya ga malam wane irin wannan, in dai ya ga ga yanda ya sa ido ya ga yanda yake arwalla, to shi kenan shi ma sai ya ce to kenan ni tawa akwai gyara. Jama'a ko ba haka ba ne? Haka ne. In ya ga sallar wani malami sai ce to kenan ashe ni tawan kenan ashe ba daidai ba take. Saboda malam ya ga yanayi, shi hujjar shi kawai kenan. Kuma ba za ma ya sa baki ba sai sun yi magana ba. Ko ba haka ba ne? To kenan duk wanda yake jagora ne ashe yana iya batar da mutane ko ba a yi magana tsakanin juna ba. Ko bai ce su yi ba, zai batar da su, ya ruɗe su, su ɓace, ya batar da su. Don haka kenan duk yana shiga cikin kuma faɗin inda zai iya kwasar zunubinsu da zunubin shi. Zunubin shi da zunubinsu duka ya kwasa baki ɗaya, saboda shi da kanshi ya san suna koyi da shi. Kuma ya shiru ya ƙyale su, kuma yake yin abin da ba daidai ba. Su kuma duk inda suka je ma da an tambaye su kafa hujja suke yi, aikin wani ma ga yanayi. Allah ya kyauta. To ai magidanta su ma za su iya zama haka. Mai gida da shi da iyalan shi da shi da ɗiyan shi. Yanzu ɗanka ai abin da ya ga kanan kana yi gani yake ai daidai ne. Dan baba ai ba zai yi ba daidai ba. Ko ba haka ba ne? Sai kuma ya zama ba daidai kake yi ba kuma. Shi kuma ya ta koyi da kai. To kaga shi ma za a kwashi zunubin shi.
An kira shi yana gida ya ce yana ɗan Isa ko.
Da naka zunubi. Eh, an kira shi ba yana Isa. Eh, haka ne. Ya ce yana ɗan Isa. An kira shi yana nan cikin gari ya ce yana ɗan Isa. Kuma ɗan shi yana nan kusa da shi yana kallon shi. To ko gaban matarka dai kai wannan ina ganin ai ka ji kumiya dai. Wallahi ma. Ai ma ya kamata mutum ya ji kumiya saboda kai dai ka san ai ƙarya ce kai, kuma ita ma ta san kai ma ƙarya ce kai. Ɗiyanka ma su ma sun san ƙarya ce kai. Dan Allah ai akwai kumiya. Gaskiya akwai kumiya. To gobe in suka yi ka ce wani abu, ba za ka ce ba. Amma wallahi akwai uwayen da suke yin haka. Akwai uwayen da suke yin haka. Ba su jin kumiya. Saboda tarbiyya ta riga ta gurbata. Ai shi yasa ka ga matsalar mu cikin maganar tarbiyya. Akwai uwayen da su ma sun dai kai balagai ne sun yi aure kuma. Kuma sun fara haihuwa, tunda sun kai ga shekarun balaga ya za kai da su ka hana su aure ba sai kuma su je su yi ɓanna ba. Amma su da kansu yanzu suna buƙatar su zamna a ba su tarbiyya tukuna. Akwai irin wannan uwaye. Wata rana na zo bakin mu gida kawai sai na ga wani uba ya kawo yaron shi yana ta ce dan ubanka, yana ta zage shi. Na ce to. Na ce to shi yanzu wanga mutum. Yanzu da shi da yaron wa ya kamata ya shiga mufida yanzu ya zamna? Saboda Allah ma. Yana ta zagi, yana ta irin wanga zage-zagen wani. Yanzu kai a matsayinka na uba ka zo kana irin wanga zage-zagen. Shi yasa za a ga musamman tarbiyyar garin ga da yawa daga cikin yara Da kake jin su ko a makarantu, a islamiyya, ka ji yaro ya tabka ma wani irin mugun zaki. Wallahi malam, a islamiyya haka kuma a irin makarantu kuma wanda suke wato na musulunci irin su Mufida ɗin da sauransu, ka ji yara in ka ji suna yi. To kai ya za ka yi? Uwar shi haka take, uban shi ma haka yake, to ya za ka yi da shi? In ka ce nan wurin kaɗai ka nan kaɗai ka ce mai kai dan me kake yi, ka kira shi kai dan me, to awa nawa yake yi da kai?
Ya ci gida ba.
Awa nawa yake yi da kai? Awa nawa yake yi da uwayen shi? Kuma kafin su kawo maka shi ma shekarar shi nawa ya can can yana ta shi. Ya riga ya zama Alaramma na masu zagi.
Ya za ana rawa ba.
Wanda ko konkur ake yi na zagi shi za ya zama firemi. Ya zaka da shi?
Ya zama gangara.
Dan ka ce mai yau ɗaya ka ce mai ya bari kuma ya tai, kuma sai da kuka yi sati ko wata ma ba ku ƙara gamuwa da shi ba, to tasiri mai wannan zai mishi? Allah ya sauke. Kenan wallahi duk karatu ne, duk karatu ne. Muna nan ana iya ƴaƴanmu suna nan suna kallon mu. Abin da muke yi in mara kyau ne suna nan suna ɗauka, to za ka ɗauki zunubin shi da zunubinka. Domin kai karantar da shi, yasa ba ka ba shi karatu na kirki ba, ka ba shi karatu wanda yake na banza. Duk muna buƙatar gyara.
Gaskiya.
Allah ya sa mu gyara. Da Allah ta'ala ya ce wa min auzarin ladina yudillunahum bighairi ilm. Wato shin wannan min din tabi'idiyya ce? In tabi'idiyya ce kenan sai ya zamanto da wani kaso na zunubin wa'anda aka batar ba da ilimi ba, da wani kaso ba duka ba kenan. In kuma wannan min din lil jins ce, to sai ya zamanto kenan kawai da dukkan zunuban kuma, da dukkan su zunuban da wato su ma wa'ancan din suka aikata. To kuma idan ka kalli hadisi, akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, man da'a ila dalalati, wanda ya kira wasu mutane zuwa ga bata, kana alaihi min al-ismi misl asami man tabi'ahu, daidai da zunuban su din, daidai da zunuban su din da suka aikata din laifi, daidai da haka nan in zunubi 100 aka bashi, in 1000 aka bashi, kai ma dubun nan za a baka, kai ma dubun nan za a baka. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanqusu zalika min asamihim shay'a, ba abin da za a ragewa cikin abin da aka bashi wanda ya aikata zanubin, tunda kai koya mai, ba abin da za a rage cikin abin da aka bashi sai an baka, babu abin da za a rage sai an baka. Idan kaga muka ɗauke ta muka kalli wancan hadisin sai nuna mana kamar ba tabi'idiyya din bace. Dan haka kenan jama'a, a ɓangaren kuma lada da ɓangaren alheri kuma, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man da'a ila al-huda kana lahu menene, kana lahu min as-sawabi misli sawabi man tabi'ahu. Duk wanda ya kira mutane kuma zuwa ga shari'a, kuma shi ma za a bashi lada irin ladar da aka ba wa anci. To kun ga shi yasa suka ce, shi yasa wato Muhammad Lamini Shankiti yake cewa shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za a azawa ranar tashi alkiyama cikin ayyukan shi na alheri, duk al'ummar shi gaba ɗaya ayyukan da suka aikata na alheri sai an bashi ladarsu. Saboda ba wani wanda za a yin sallah ba Annabi ya koyar da ita ba, wani wanda ya za yin zakka ko ya haji ko ya tayi umara ga azumi ba Annabi ya koya mai ba, ko ba ka ba ne, ko ya sadaka ko ya kyautata ma uwaye ko ya zumunci ko ya duk aikin da za ka yi na alheri a musulunci, malamin da ya koyar da wannan aikin har aikin ya zo gare ka shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai an bashi irin ladar da aka baka kai. Shi yasa kenan suka ce manzon Allah zai zo ranar tashin alkiyama ba wanda ya kai shi lada, in babu wanda ya isa ya kai shi lada. To kaga a nan akwai wani bidiyo da yake yawo, wani yake cewa wai ai shi aikin da ya yi ya yi na manzan Allah. Ya ce saboda ɗan ɗariƙa ne, shehi ne, irin wa'annan waliyan ne wanda sun kai har ga hauka. Sun kai har ga hauka. Ya ce saboda manzan Allah shekara nawa ya yana sallah, ya ce ya yi shekara 13 Makka, ya kuma yi shekara 10 a Madina. To kama haɗe duka tun farkon da aka aiko shi aka farlanta sallah shekara nawa ba 23 ba? Ya ce 23 yana sallah, ya ce to shi yanzu ya yi shekara 60 yana sallah.
Kenan sai
To ka gama shekarun da na yana sallah da shekarun da yana sallah.
Malam, wa kawo mai sallah?
Ha?
Wa kawo mai sallah?
Shi duk ba wannan bai yake kallo. Ba wannan bai yake kallo.
Malam, raka'a biyu ta Madina da raka'a biyu ta
Shi ne ba yana da garanta amsi sallah. Kuma sannan kuma wani gari ne yake yin sallah? Shi annabi yana yin ta ne a Madina, a masallacin shi na Madina.
Yawwa shi. A Madina kuma eh.
Shi kuma yana yin ta ne a garin su.
To ya linki yake? Can raka'a ɗaya zaman.
Zaman nawa take?
Ya faɗa ba. Ya faɗa ba.
Ba cewa ya duka annabi ma mutum nawa ya yi musulunta da su.
Zuwa na biyu.
Yawan
Yawwa, ashe kun ga bidiyon ko? Cewa ya kuma duka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duka mutum nawa ya musuluntar a duniya. Yace to shi ya musuluntar da sun yi wannan adadin. Kadiba ba ga wai cikin duniyar ga tamu, wai wani wanda yake tunanin wai shi musulmi ne wanda yake tunanin shi musulmi ne shi ya zo yana irin wa'an gama ganganin malam.
Shi yana ma inkari annabi gaba ɗaya ma.
Kai, waga duniya tamu akwai fitintunu cikin.
Yau shi akwai wani kasat ɗin da wanda ya ce duk wanda ke tare da su ko yana sallah ko ba su sallah, ya ce to ni na ba za ni sallah. Ni shi wannan.
Shi ma ba za a shiga ta ba. Tun da dai baya da kumiya ne, baya da ladabi.
Tun da yana adawa mai abun ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke. Wasu maganganu malam sun yi girma, sun yi yawa. Yanzu shi da kanshi sallan ma wa ma ya gaya mai ma akwai wani abu ma mai suna sallah. Ai annabi ya koyar da shi sallah. To in ma ta a kaddara ma ya shekaru 70 shi yana sallah, annabi kawai 23 ne yana sallah. To duk ladar da ya samu ai sai an kwashe an ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Kuma ya yi mai kyau ne.
Ka Allah da ya sauke.
Amin.
Allah ya kyauta. Yanzu jama'a kun ga fa musamman wannan zamanin da ke da wannan yanar gizo ɗin da bidiyo nan ake ta yaɗa su da sauransu, akwai aƙidu munana wanda da can cikin wata duniya suke ba a san da su ba,
A samu wawaye
Sassa.
amma yanzu kuma yawo suke yanzu kawai. Sai ga kawai yaro ya ɗauka yanzu yana kallo yana jin yanzu ga rashin kunya munan da akwai tun da wani tashi, tun da ya tashi har ya mutu ya taɓa jin an yi wa rashin kunya, ya taɓa jin an yi wa tsagerancin ga Allah ko ga Annabi, ba zai taɓa ji ba. Amma yau suna nan wa'annan ababen suna yawo, kuma masu irin wannan aƙidun su ma shiga suke, su ma su tura cikin Facebook, su tura cikin YouTube, su tura cikin Telegram, su tura cikin ko'ina. In ba mutum yana zaune ba tare da malamai kullum ana bashi karatu ana karatu, to wallahi sai ya bace.
Gaskiya.
Mafi karamci yanzu wannan kai tunda kake zuciyarka za ka ji baka ji daɗi ba, saboda baka taɓa jin an yi rashin kunya ga annabi irin wanka. Sai yanzu ne yau ka ji ta. Allah ya kiyaye. Akwai wanda kuma komi za su ce su ma Allah ne. Su ma shi ma wannan Allah ne, wannan ma Allah ne, wannan kowa ma Allah ne. To yanzu kenan sai a daina ibada kenan, kowa ya daina bauta tunda kai ma to kai zaka bauta ma kanka.
Kowa ya zama Allah.
Allah ya kyauta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ala, ku saurara, sa'a ma yazirun, wato abin nan da suke aikatawa ya munana, ma'ana bisa ma yazirun, wato tir da wannan aikin da suke aikatawa da mun aikin ya munana ƙwarai da gaske. A bisa ma yazirun kai, wato tir da abin da suke ɗaukan makansu. Mun gane ko? Tir da abin da suke ɗaukan makansu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qad makara alladhina min qabli. Ku sani su wa'anga mushrikai na Larabawa da suke ma addinin musulunci makirci, to na gaban su ma haka suka zanki ma addinin musulunci makirci, suna zuwa suna tare mutane ba su zuwa musulunci, suna gayin baƙaƙen maganganu, suna ɓata musuluncin dan saboda ka kowa ma ya gane. Shine qad makara alladhina min qabli, kenan biman yuridu al-iman, ga wanda duke son yayi imani, to haka su ma na gaba suka zanki zuwa suna ta yin makirci, suna ta kange hanya. Wato a nan malaki cewa zahir annal ladina makaru wa dammara Allahu alaihim qaumun kasiruna, wa'anda suka yi irin wanga makircin tun can ma, tun can duniyar da annabawan da, to suna da yawa. Yace ka ɗauki kamar mutanen Annabi Salihu, wa huwa tis'atu rahat, da Allah yake cewa wa kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihu. Qalu taqasamu billahi, suka ce ku zo ku yi rantsuwa da Allah lanubayyitannahu, mu shirya mai makirci shi Annabi Salihu. Mun gane. Summa lanaqulanna li waliyihi, yanzu in gari ya waye sai mu ce ma waliyan shi da dangin shi, ma shahidina mahalika ahli, mu ban ma shaida ba, ban ma san me ya faru ba. Kaga wa abin da suke shawara kenan, wato zo su shirya makirci cikin dare.
Ga iyalan shi, sannan in aka waye gari sai su ce ba su ma san ma me aka yi ba. Ma shahidina mahalika ali wa inna lasadiquna. Allah ya ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Haka ne idan ka ɗauki Annabi Isa alaihi salam, banu Isra'ila sun haɗa mai makirci ta inda suka taro suka ce za su zo su kashe shi. Da suka zo suka tsaya bakin ƙofar gida sai suka tura, sai guda ya ce masa ku bari bari in shiga in ga yanayin yanda yake, sannan sai in zo sai in sanar da ku sai mu shiga. Ai shine ko da ya shiga cikin gidan sai aka jefa mai kamannin Annabi Isa. Yana hitawa, su kuma wanda ke nan bakin kowa sai suka yi tsammanin Annabi Isa ne ma ko su suka kashe shi. Dan haka Allah ta'ala ya ce wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Dan haka nan kuma haka nan Fir'auna shi ma da yake cewa ya Haman ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u 'amalihi wa sudda anis sabil. Shi ma ya kasance yana kange mutane daga hanyar Allah. Haka nan mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa makaru makaran kubbara, sun yi makirci iyakan makirci wanda yake wato babba. Jama'a kenan dai duk al'ummatan da suka wuce, kamar yadda Allah yake gaya mana a nan, qad makaral ladina min qablihim, haƙiƙa wa'anda suka wuce gabanin su ma to haka nan suka yi makirci, ko ba haka ba ne? To kuma haka nan suka yi makirci. Shi yasa nan al-Imam Muhammad al-Amin al-Shanqiti dai ta kawo ayoyin, ya ce kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ce qad makara alladhina min qablihim fa atallahu bunyanahum min al-qawaid. Sannan kuma Allah ya ce wa qad makara alladhina min qablihim falillahi al-makru jami'a wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu al-jibal wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Wa makaru wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Mun gane ku? Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. Wa makaru makran kubbara wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira wa la tazidu adh-dhalimina illa dalala. Bal makru al-layli wan-nahari iz ta'murunana an nakfura billah wa naj'ala lahu andada wa la yahiqu al-makru sayyi'u illa bi ahlihi. Kaji da ayoyin makirci an yi ta shirye. To kamar yadda Allah ya ce ne, da Allah ta'ala ya ce qad makara allazina min qablihim, wa'anda su wanga mushrikan Larabawa, ka sani wannan dama hanyar arnaci da hanyar kafirai shine kullun su zo suna tare mutane, ba su so a gane addini, suna ta bata shi. Sai Allah ta'ala ya ce mi to duniyar dama mutanen da aka yi dama sun yi, to shine muka yi ta kawo misalai na duniyar daɗin wa'anda suka yi. Da haka duniyar da an yi ko ba a yi ba? An yi. Kuma har yanzu ma ana nan ana yi, kuma masu ba za su fasa ba, saboda ai bata ne da kuma rabon wuta, in dai wuta na da rabo. Allah ya kiyaye. Allah ce kar makarar ladina min qablihim, lalle magabatan su ma duk haka suka zo suka yi wannan makircin. Amma fa atallahu bunyanahum min alqawaidi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo ma gidajensu, ma'ana Allah ta'ala ya turo ga gidajensu, sai fa kharra alaihim saqfu, sai saman gidan ya gwado bisa ga kawunansu, min fawqihim, wato sama ga kawunansu. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa gidajensu suka rushe bisa gare su su mutane. Shine kenan fa atallahu bunyanahum, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo ma gidajensu min alqawaid, tun daga nan fandasan din, tun daga karkashi aka ɗauko, fa kharra alaihim saqfu, sai ga sama duka ta rushike min fawqihim, bisa ga kawunansu. Wa atahumul azab, sai azaba ta zo musu min haisu la yash'uruna, ta inda ba su tunanin daga nan ne za ta zo. Kamar yadda Bahaushe yake cewa ana tunanin wuta wato a makera sai ta hito a masaka ko. To su ma azabar inda suke tunanin nan ne ma suka yi tanadi sosai, nan suka tare da kyau, saboda sun yi gidaje masu ƙarfi.
Irin Adawa da Samudawa sun yi gidaje na duwatsu masu ƙarfi, suke tunanin cewa ai sun samu hisnul hasi, wato sun samu wato wata ganuwa mai ƙarfi. To kuma ta nan ɗin matsalar ta zo, tunda ai ƙarfin Allah ba za a gama shi ba, ba ya daidai da ƙarfin kowa. Da inda kake tunanin cewa kai nan ne ma inda ka ba da ƙarfi sosai, inda nan ne an baka da shakku, to sai matsalar ta taho daga nan. To daɗa inda kake da shakkun kuma ai kaga min babu aula ko. To Allah ya kyauta. Shine wa atahumul azabu, sai azaba ta zo musu min haythu la yash'uruna, ta inda ba ma nan suke tunanin za ta iya zawa ba, dan sunan nan suna ganin nan dan sun riga sun ba da kariya, nan ba za ta iya zawa ba, sai ta zo ta nan. Allah ya ce summa yawmal qiyamati.
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء. بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين.
To jama'a, waccan azaba da muka ji an yi musu wanda gidajen suka rushe bisa ga kawunansu, to wannan azabar duniya kenan. Sai Allah ta'ala ya ce summa yawmal qiyamati, bayan haka nan kuma dan kaga dama ita summa tana fa'idantar da tartibi amma ma'a tarahi, tare da ɗaukar lokaci. Kenan yanzu ana nan kuma idan alkiyama kuma ta tsaya, to summa yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama kuma yukhzihim, Allah zai wulakantar da su. Allah zai tozarta su ta yadda za a yi dinga musu azaba, suna kururuwa, suna ihu, suna tsalle, suna tumuwa, suna komai. Shine yukhzihim, Allah zai wulakantar da su. Wa yaqulu, sannan sai a ce musu aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihi, ina allolin naku wa'anda kuke bauta musu koma da bayan Allah, wanda kuke cewa ko alkiyaman ma aka zo ma su za su kare ko, ina suke? Suna ina? Ku kira wasu mana su zo, tun daga ranar aikin su zo su yi aiki, ko ba haka ba? Shine kenan wa yaqulu, sai a ce musu aina shuraka'i alladhina kuntum, ina Allah ta'ala ne kenan za a ce musu aina shuraka'i, ina abokan nawa, ina abokan haɗin nawa, shuraka'iya ni nawa ina suke, allazina kuntum, wanda kuka kasance tushaquna fihim, kuke saba muni dan saboda su, suna ina? Wucewa kuka yi dama lahiran ma in an zo su ne ma za su ba ku aljanna, ko kuma an ga waliyan su ne ma za su ba ku aljanna. Yanzu kun ga ai kamar yanzu magana da Alhaji ne ya faɗa cewa akwai wanda za a cewa wai aka tada alƙiyama ɗin su mutane su zo wurin shi. Ka inna lillahi wa inna ilaihi. Mutane ka mutane sun rena Allah, ba san Allah ba, kuma in ce ba wai mutane duka baki ɗaya ba, wasu daga cikin mutane. Yanzu in ka ji wannan maganganun sai ga kai da tun da kake ma baka taɓa jin wanda ya gaye ta ba, wato sai ka abin sai ya ma zahi saboda ka ji ran nan an rena Allah, ran nan kaɗai ka taɓa ji. To kuma mutum abinda su maganganu irin wa'an ga jama'a, abinda yasa ba a san yawan yin su, kala suna ɓata wa mutum rai in dai ya zamanto yau da gobe ake yi, to sai ya zamanto mutum ma har sun zame mai jiki, shi ma yanzu ya kai ma gani girman Allah ma ya yi ƙasa, in an gaya ma Allah ma ba ya jin haushi. To kaga kuma daga nan abu ya gurɓata. Bai dace ba a ce ana yawan yin su. Allah ya kiyaye. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce musu ina wa'annan nan wa'anda su ne wa'anda kuke gama ni da su, wa'anda kuke cewa su ne sa'annina, su ne abokaina, su ne wa'anda kuke ganin su daidai suke da ni. Shuraka'iya kenan, shuraka'iya.
Alladhina kuntum tushaquna fihim, wanda kuke saba muni, wato dan asalin mushaqa shine yin jayayya kenan, wanga ya hizga, wanga ya hizga, kowa da nashi. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, duk wanda yake yin jayayya da annabi, yake fito na fito da annabi, yake saba ma annabi, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Kenan alladhina kuntum tushaquna fi. To yanzu bari mu ji amsar da za su badawa. Qala alladhina utul ilma, sai ma'abuta ilimi da annabawa da manzanni sai su ce innal khizya al-yawma, lalle tonan asirin yau, wasu a da mugun abin yau baki ɗaya ya tabbata alal kafirina akan kafirai. Abinda za su faɗa kenan. Suka ce kenan da malamai rabbaniyai da malaman Allah ran nan da Allah tabaraka wa ta'ala wato zayin wannan magana, to da malaman Allah da annabawa da manzanni sai su ce ya Allah, innal khizya al-yawma wasu a lalle tonan asirin yau da tashin hankali yau da mugun abin yau, to lalle duk gaba ɗaya sun tabbata ne alal kafirina akan kafirai. Su ne suwa? Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu, wa'anda mala'iku suke zawa amsar rayukansu, alhalin zalimi anfusihim, su sun riga sun zalunci kawunansu, ba su yi komai ba kuma har mala'ikun suka zo, ba su yi komai ba har mala'ikun su. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. A wani waje kuma hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulalin min al-ghamami wal mala'ika. Wai su kafare, Allah ya ce wai me suke jira ne? Ana ta wa'azi, ana ta muku gargaɗi, kuma kwanaki da ta taya, ana ta sati, wata, shekara, shekara. To wai me suke jira? Wai shin jiran nan da suke dada har sai ranar da za a zawa a yi hisabi su ko ba su komi ba? Shine har yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulalin min al-ghamami, sai da Allah za ya zawa dan yin hisabi, sai har wannan rana ta zo kuna nan kawai kuna ta wai shiri kuke yi, har yanzu ba ku gane ba, kuna ta jayayya. Kenan ta lokaci ta yake ba tsayawa ba yake. Mai tuba ya tuba, mai gyarawa ya gyara. Allah ta'ala ce alladhina tatawaffahumul mala'ikatu, su ne wanda wato mala'iku za su zawa karɓar rayukansu, zalimi anfusihim, su kan za a tarra su kawai sun riga sun zalunci kawunansu. To yanzu a ran nan din fa alqawas salama, wai shikenan da ran nan ɗin kawai shikenan istaslamu, sai su yi saranda ran nan. Kenan fa alqawas salama jama'a shine wato istaslamu wanqadu, sai ran nan sai su meka waya ran nan kawai sai su ce to su sun yi saranda, kuma ran nan ne ranar mutuwa, ga mala'iku sun zo. To me za ta yi? Ai ba ta da amfani ko jama'a. To shikenan, to ran nan ne wai za su yin saranda sai sun ga mala'iku. Shine Allah ya ce fa alqawu salama, wato gaba ɗaya dada duk sai su je wa saranda gaba ɗaya, kowa duk sai ya nuna shi yayi saranda. Sai an riga an makara ai shikenan, ba ta da wani amfani kawai. Abinda aka riga aka yi wahala na gaba, ba wani abu. Allah ya ce sai su ce ma kunna na'malu min su, sai su ce kai wasu wada ma ba su kasance ma suna aikata wani mugun aiki ba. Za su gaya mala'iku su hoda ma ba su ma kasance suna aikata wani mugun aiki ba, su hoda ma mutanen ƙwarai ne salihan bayi. Yes. Bala, sai a ce musu ba haka ba ne, kun yi ƙarya. Inna Allaha, lalle Allah alimun, masani ne bima kuntum ta'maluna, game da abin da kuka kasance ai kuna aikata. Allah ya san komai ai. Kinan su ba su san Allah na da ilimi ba, kana ji, saboda arnanci da kafirci. Su ba san Allah yana shi masani ne ga komai ba. Tunanin suke yanzu zai yi aiki ne da abin da suka faɗa, za a aiki ne da magana su, ko ba haka ba? To su kuma ga shaidar da suka ba da, ba sai a aiki da ita ba. To su kuma shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala bai buƙatar shi daga kai da adam, ba kai za ka gaya mai ba, yi shiru kawai. Shine Allah ta'ala ya ce kenan, wato nan wurin sai Allah ta'ala ya ce inna Allah, ai shi Allah aliman, ai shi masani ne bima kuntum ta'maluna, game da abin da kuke aikata. Ba yanzu ba ne za ku gaya mai, shi ya sani. In ku salihan ne ya sani, in ba salihan ba ne ba ya sani. Yanzu sakamako kawai za a yi. To yanzu sai a ce musu mi fadkhulu abwaaba jahannam, ku shiga ta ƙohoyin jahannama kawai. Kuma in kun shiga khalidina fiha, dawwama za ku yi, saboda shi kafiri babu yadda za a yi ya hito daga jahannama.
Da kafiri da munafiki da mushriki su in suka shiga cikin wuta, to an ce wato takalmin kaza ba rabuwa ba ita ko eh shine khalidina fiha kenan, dawwama za su yi. Allah ce falabi'sa mathwal mutakabbirin, tir da makoma ta masu girman kai. Tunda dama su wannan masu girman kai da muka tashi akan su jiya, ai su ne yau duka aka musu tambaya tun farko cewa menene wai wannan abin da aka saukar ma annabin ku, suka ce ai tatsuniya ce. To kuma su ne aka yi ta magana a kansu kuma har zawa nan ƙarshen wannan ayoyin. Yanzu kuma maganar da za ta zawa gaba kuma magana kuma 'yan aljanna ce. Kamar yadda muka san dama shi usulubin Qur'ani haka yake tafiya. Idan aka yi magana 'yan wuta kuma sai a yi maganar wato 'yan aljanna. Nan kuma za mu kwana. Abinda muka karanta Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka, abin da kuma muka kuskure Allah ya gafarta mana ya yafe.